Na ji waɗansu cikin ɗaliban Izala suna cewa duk wanda ƙungiyar Izala ta ce a zaɓa, shi za su zaɓa, ko Peter Obi ne ko wane ne. To a nan nake so in gaya wa wa'annan bayan Allahn wani abu guda ɗaya mai muhimmanci. Ba wani mutum a duniya da Allah ya ce ka bihi mahama kana al'amru idan ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ba wani mutum da aka ce kai mai biyayya mahama kana, ma'ana abin da Bature yake cewa anyhow, ba wannan mutum. Abin da muka sani ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mai ne cewa adda'atu fil ma'ruf, biyayya ana yin ta ne a cikin abin da yake mai kyau. Idan na gamsu cewa misali Tinubu ba shi da kuzari da nagarta da ingantaccen tarihin da ya cancanta ya zama shugaba, to malamina da nake girmamawa, Allah ya ƙara man lafiya ya kare shi, idan bai fahimci wannan abin da ni na fahimta ba, inda nan ba babin ilimi ba ne ba, babi ne na abin da ido yake gani, tarihi ya haddace, kamar ka ce abin da za a taɓa a ji. To idan shi bai ga abin da na gani ba, ina maka kyakkyawan zaton in ya ce a zaɓi Tinubu ba son zuciya ya ba. Wataƙila yanda na fahimci cewa Tinubu bai cancanta ba, ba dan an saye ni ba, shi ma wataƙila ba sai shi aka yi ba, shi ma tsakanin da Allah ya ɗauka ya cancanta. Amma ba wanda ya wajabta min cewa in mabiyayya. Ba me? Ba wanda ya wajabta min cewa in mabiyayya a nan. Ka zo ka yaudari kanka cewa wannan na bai lahira ta ma balle duniya ta. Ba wanda aka ce kai wa da'a ko abin da ya shafi lahira din anyhow. Abin ma da muka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce biyayya ana yin ta ne a cikin abu mai kyau. Wannan shine abu na farko. Abin kuma da ma wa'annan mutanen bai sani ba, masu faɗin wannan magana cikin ɗaliban Izala, ni abin da nake hangowa kuma za ka ce na gaya ma, ƙungiyar Izala bana ba za ta ci kama sunan ɗan takara ta ce a zaɓi wani ba. Duk mai jiran ƙungiyar Izala ta kama sunan ɗan takara ta ce a zaɓi ne, wannan yaudarar kansa yake, ɓatawa kansa lokaci yake, ba za ta faɗi haka ba. Duk da kaji malaman sun ce za su faɗi ko? To bari in baka hujja ta a nan. Sa na ce maka ƙungiyar bana ba za ta kama suna ba. Na farko ka sani ƙungiyar Izala ƙungiya ce wacce tana Najeriya da wasu gurare. Idan ƙungiyar Izala ta kama sunan wani ɗan takara ta ce a zaɓi ne, ko Tinubu misali ne da shi ɗazu, kan wani ya ce na ce ƙungiyar Izala ta ce a zaɓi Tinubu, misali ne da shi. Wannan ƙungiyar idan tana kallo, in ta kama sunan wani ɗan takara ta ce a zaɓe shi, idan bai ci zaɓe ba, afuwan, in bai ci zaɓe ba, kishiyarsa ya ci, to wannan fa ƙungiyar za ta zama tsawon shekara 4 da za a yi na mulki, makomarta kamar makoma ce ta jam'iyyar adawa, wanda ƙungiya ba za ta so wannan ba. Duk da ƙungiyar addini ce, amma ba za ta so wannan ba. Dan in ba ka da gwamnati, kowace irin ƙungiya gare ku, in ba ku da ɗaurin gindin gwamnati kun samu matsala. To ita ƙungiya tana kallon wannan. Na biyu, shi kuma wanda ake ganin ya zai iya cin mulki ɗin, ko in ƙwata za a bashi, ko kuma iya da ƙarfin kuɗi, ko iya da gwamnati, ko iya da gwamnoni, idan ƙungiya ta fito ta ce a zaɓe shi, to magana ta gaskiya zai zama ya fito wa mutane fili cewa wannan ƙungiyar tana duba maslahar ita kanta ƙungiyar ne, ba wai individual mutanen ƙungiyar ba. Kar wani ya ce na tuhumi malaman, ka fahimce ni.
Ba malaman nake tuhuma ba. In aka ce zaɓi wannan mutumin, to mutumin ba shi da nagarta, kuma kowa ya sani, su ma sun sani. To za su zama kamar mujiya a arewa, kuma za su yi ƙalubale. Kuma kowa zai ce ya bayyana gare shi cewa wannan ƙungiyar tana duba maslaha ta karan kanta ba al'umma ba. Domin duk wanda ba maslahar kansa zai kalla ba, al'ummar zai kalla, zai wahala ya ce a zaɓi wancan mutumin. Domin a abin da ya shafi addinin, a fili yake cewa wannan da musuluncinsa da kafirci bambancinsa kaɗan ne. Tunda ni ban ma yadda yana sallah ba, tunda bai iya Fatiha ba. Nan ba adawa nake mata siyasa ba, gani na yi a zahiri da idona da kunnena na ji bai iya Fatiha ba. Kuma kai ma da kake ji na, san zuciya ne da rashin tsoron tsayuwa gaban Ubangiji. Ka san maganar da nake faɗi gaskiya ce, bai iya Fatiha ba. Amma za ka iya shiga comment section ko ka je wani guri ka ƙalubalanci abin da na faɗi, ko ka kare shi ko kai kaza, saboda san zuciya da rashin tunani. Amma cewa bai iya Fatiha ba, ka san ba ƙarya ne ba, ba siyasa ba ce, ko gaske ne ko? Kuma Annabi ya ce la salata liman lam yaqra bi ummul kitab. Babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. To shi wancan fa mutumin bai iya Fatiha ba. To ta fuskar addini ba za su iya fitowa ta ce a zaɓe idan yi musulmi ba ne ba. Especially ma manyan abokan hamayyarsa guda biyu su ma musulmai ne. Kaga wannan ba za ta yi ba. Na biyu, tarihi abin da ya haddace shine mutum ne wanda baya ƙaunar arewa, baya ƙaunar musulunci. Mun ji wannan a gurin malaman mu Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya ji kansa, ba mutumin arziki ba ne. Ina jin ma iya cikin mutanen da Allah ya ji kan Malam Jafar ya ce in mu ba mu samu dama mun ƙaddamar mar ba, duk inda ka haɗu da shi ka kashe shi, jininsa ya halatta. Kaga ya abin kunya ne a juyar wani malami ya fito daga ƙungiyar Jafar ɗin nan, bai ce Jafar kuskure i ba, amma ya cewa a zaɓe don biyan buƙatar duniya. Kaga wannan abin zai yi wahala. To ko shakka babu, mu muna kira ga 'yan uwanmu ɗalibai, ka kalli cancanta. A irin wannan bidiyon ba na kama sunan ɗan takara in ce ka zaɓuwa ne, shi yasa kwata-kwata ban kama sunan kowa ba. Amma ka kalli cancanta, ka duba tsakaninka da Allah waye wanda in ka zaɓe shi ka je gaban Ubangiji za ka kare kanka cewa babu wani nau'i na son zuciya ko hasada ga wani, kawai ka lura ya fi cancanta ne ka zaɓe shi. Ka zaɓi wannan mutumin, ka daina jiran ƙungiya ita za ta gaya ma ga wanda za ka zaɓa. Dan ni ka haddace, ina kyautata zaton ba za ta gaya ma ka zaɓi wani ba bana. Ita ce gaskiyar magana. Ita ce gaskiyar magana. Assalamu alaikum warahmatullah.